Mafi munin nadama shine nadamar da mutum zai yi bayan ya mutu. Mafi munin nadama shine nadamar da mutum zai yi bayan ya mutu. A cikin Suratu Sajda Allah yake cewa walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, da zaka ga lokacin da masu laifi suka kifar da kansu a gaba ga Allah ranar alkiyama, rabbana, suna cewa ya Ubangiji, absarna wa sami'na, Allah yau mun gani, Allah yau mun ji, ma'ana Allah yau mun ji mun gani, farji'ina na'mal salihan, Allah ka maida mu cikin rayuwa, ka sake ba mu dama duk kankantar daman, inna muqinun, Allah za mu yi yaƙini mu yi aiki irin wadda kake so. Ba wadda zai furta wannan magana a gaba ga Allah ranar alkiyama sai wadda ya yi wasa da damarsa. Rabbana, da su ce ya Ubangiji, absarna wa sami'ina, Allah mun ji mun gani yau, farji'ina na'mal salihan, Allah ka ƙara mana dama, Allah ka sake ba mu wata dama duk kankantar damar. Ba da a ba da daman ba. Ina jin can cikin Suratu Fatir, wa hum yastarikhuna fiha rabbana akrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah ya ce in wuta da su yi kururuwa a cikin wuta, sai su ce Allah muna neman alfarma, ka ƙara mana dama duk ƙanƙantar lokacin, na'mal salihan, za mu yi abin da ya dace, gairar ladhi kunna na'mal, ba irin wadda muka yi a baya ba. Ba da a ba su daman ba. Wurare da yawa a cikin Alkur'ani, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakis fulanan kalila. Allah ya ce azzalimi zai sa hannayensa biyu a bakinsa ya ciza ranar alkiyama, zai ce kai tona da dama, ina da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nabi, ina da ban biye masu wane ba a rayuwar duniya. Duka wannan surutan ba zai amfani mutum ba. A rayuwar duniya ne mutum zai yi nadama ya zo ya gyara. Allah a cikin Suratul Fajr yake cewa wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan wa ji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu dhikra. Allah ya ce ranar da Allah zai zo domin hisabi wa bayi, an sa mala'iku sun yi sahu sahu domin tsaida hukunci a filin alkiyama. Waji a yau mai idin bi jahannam, za a zo da jahannama farfajiyar alkiyama. Yau mai idin, Allah ya ce a wannan ranar ya tazakkaru insan, Allah ya ce za ka ga mutum ya yi shiru yana tunani yana nazari. Wa anna lahu dhikra, Allah ya ce me amfanin wannan tunani? Ya kulu, yana cewa ya laitani, kaitona, qaddamtu li hayati, ina ma da abin da ya dace na yi ta yi a rayuwana. To duk wannan faɗe-faɗen ba zai amfani mutum ba. Idan Allah ya baka dama, ka yi amfani da dama. Kuma wannan shine ma'anan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Imam Shafi'i ya ce inda a ce Allah bai saukar da komai a cikin Alkur'ani ba sai wannan suran, ya ce ta ishe mu shiriya, kowa ya je ya shiga aljanna. Allah ya yi rantsuwa ne da lokaci, zamani. Shekara 30 Allah ya ɗiba maka a rayuwa, shekara 40 Allah ya ɗiba maka a rayuwa, 50, 60, 70 Allah ya ɗiba maka a rayuwa, shekara 100 Allah ya ɗiba maka. Wannan rayuwar da muke gudanarwa a zamaninmu, Allah ya ce na rantse da wannan zamani. Allah sai ce innal insana lafi khusr. Allah ce duk ɗan adam ya tafka asara.
Innal insana lafi kusr. Allah ya ce duk ɗan adam ya tafka asara. Sai ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aikin ƙwarai.